Kin aike shi ya je ya miki cefane, ya je ya yi cefane ya dawo a kan lokaci, ki kira shi, ki sa mishi albarka, ki nuna mishi kin ji daɗi. Duk lokacin da ɗanki ko ‘yarki ta yi wani abun kirki, kar ka bar abun ya tafi haka, ka nuna mishi ka ji daɗi, kuma ka nuna mishi wannan abun da ya yin abun kirki. In Allah ya yarda, haka zai tashi da aikin alkhairi. Amma ya kyautata, ba a nuna mishi kyautatawa ba ne. Ya yi abin da ya dace, ba a nuna mishi abin da ya yi dan abin da ya dace ba ne. To nan gaba kaɗan zai dawo, duk abin da zai yi, in ba shi zai ji daɗin abin ba, ba zai yi ba. Saboda tarbiyyar da ya samu a gidansu, idan ya yi abun kirki, bai san abun abun kirki ba ne. Saboda haka abin da zai tashi da shi a tarbiyyarsa shine kawai abin da shi zai ji daɗi shine abun kirki. Saboda haka zai zama rayuwarsa banda kansa, bai damu da damuwar kowa ba. Haka kuma idan ya yi abu ba daidai ba, kar ki bar abun ya tafi, ki nuna mishi wannan abun ba daidai ba ne. Kin aike shi bai dawo da wuri ba, ya je ya zauna ya yi wasa, ki nuna mishi baki ji daɗin abun da ya yi ba, abun ba daidai ba ne ba. Take ɗanki zai tashi da sanin cewa abu kaza ba daidai ba ne. Idan bai samu wannan tarbiyyar ba, to zai yi ta cutar da jama'a ba tare da shi ya san ma cutar da jama'a yake yi ba. Abinda kawai zai dame shi a rayuwarsa shine idan shi ya yi abu zai cutu, to shine kawai zai kiyaye, amma bai damu ya yi abun da zai cutar da wani ba. Duk abun da ya yi wadda ba daidai ba ne ba, ki nuna wannan abun ba daidai ba ne ba, ki nuna ba ki ji daɗin abin da ya yi ba. Kar ɗanki yana abin da ba daidai ba saboda kina son sa ki kau da kai. Kar ƴarki tana abun da ba daidai ba saboda kina son ta ki kau da kai. Zai tashi da tarbiyyar yin abun da ba daidai ba wa mutane bai dame shi ba. Abun da ba daidai ba kawai shine abun da shi bai ji daɗi ba. Waɗannan matakai ba ƙaramin aiki ba ne. Dole iyaye sai sun shirya, iyaye sai sun kintsa, iyaye sai sun ɗauki mataki na bin waɗannan matakai saboda nasarar rayuwarsu da nasarar 'ya'yansu. Idan kuma aka rasa haka, to an samu giɓi babba a game da abin da ya shafi tarbiyya. Idan aka samu wannan giɓi a tarbiyya, shi kuma Allah ba zai bari ba. Ka kiyaye tarbiyyan 'ya'yanka, baka kiyaye tarbiyyan 'ya'yanka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka za a kira ka a tambaye ka. Inna Allaha sa'ilun kullu ra'in amma star'ahu. Lalle Allah mai tambaya ne ga kowane mai kiwo game da abin da aka bashi kiwo. A hafiza zalika an bayya, ya kiyaye ko bai kiyaye ba, Annabi ya ce za a tambaye shi. Idan ya kiyaye tarbiyyar abin da aka bashi kiwo, Allah zai mai sakamako, Allah zai bashi lada, Allah zai bashi aljanna. Idan bai kiyaye ba, ya tozartar da wannan hakki da aka ɗora mishi, Allah zai mishi azaba.